Sarkin Gwandu, wanda Wazirin Gwandu Abdullahi Umar ya wakilta, ya ce karfafawa matasa gwiwa ya kasance babban abin da Majalisar Masarautar Gwandu ta fi mayar da hankali a kai. Wazirin Gwandu ya nuna damuwa game da karuwar laifukan lalata kayayyakin wutar lantarki a faɗin jihar Kebbi. Domin magance barazanar, ya ce akwai buƙatar haɗin gwiwa mai ƙarfi tsakanin kamfanin samar da wutar lantarki da al'ummomin da ke amfani da wuta.
Ba wai sai kana da ilimi ba, amma ilimin kana ci sai ka yi shi fiye da yadda wanda ba da ilimi. To masu PhD sun yi applying su ja motoci, trucks, su ɗauko siminti da sauran kaya su kawo arewa, su kwashi na arewa su kai kudu. To wajibi ne gare mu shirya yaranmu da skills, ba wai ilimi ba kawai.
A jawabinsa, magajin garin Gwandu, Alhaji Aminullah Umar, ya shawarci kamfanin rarraba wutar lantarki da ya ƙara sa ido kan kayan wutar lantarki da kuma wuraren da ake amfani da su a yankin domin hana ci gaba da lalata su.
Sai ka ga lokacin da ake wannan so-called vandalization, lokaci ne wanda an ɗauke wuta, wanda ma'aikatanka su ɗaya suka san wannan lokaci that it is safe to go and touch the transformer.
Da yake mayar da martani, manajan yanki na kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna, Abdulrashid Muhammad, ya ce barnar kayan wutar lantarki har yanzu yana ɗaya daga cikin manyan ƙalubale da ke shafar samar da wutar lantarki a jihar Kebbi.
Wannan vandalization tun ana ɗiban wayoyi cikin daji aka dawo cikin gari. Cikin garin ma nan transformer fada sai da aka ɗiba kebul ɗinta. Yau da kullum abun ta zo ta zama mana matsala da tun ma muna iyawa, yanzu ba za mu iya ba.
Zaman addu'o'in na wannan mako ya shaidi ziyarar ƙungiyoyin matasa daban-daban da suka kai a fadar. Majalisar Masarautar ta tabbatar wa ƙungiyoyin goyon bayanta na ci gaba da kasancewa tare da su, sannan ta yi kira gare su da su guji munanan halaye na zamantakewa, su mai da hankali kan ƙwarewa da ilimi. Daga Birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.